Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر القاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 22 ga watan Fabrairu, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 5 ne ko? 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Insha Allah, Allah mai kowa mai komai ya sake ba mu damar dawowa, za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimtar mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu, ya ba mu dukkanin gudunmuwar da muke da buƙata, ya ba mu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana kissa ne akan kissan Yahudawa na garin Madina, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ishe a garin, ma'ana waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a garin Madina. To, mun sha cewa dai a duk bayan da aka yi da su Yahudawa ɗin, ba wai su ne suka aikata wancan abu, a kakanninsu ne, kila ma har kakanni na 10 ko na 7 ko na wani abu. Amma saboda a addini duk abin da mutum ya yi ko da ya shekara 100, to in ka je ka yi irin shi ko ka tafi ra'ayi ɗaya, to ko da baka aikata, in dai ma'ana kun yi musawati a wannan, to za ku yi musawati a zunubi. Ya ishe ku cewa yanzu duk mutumin da ya yi kisa, to wannan zunubin yanzu sai an linka ma ɗan ɗan Annabi Adam wanda ya fara kisa a kan shi. To haka kaga kenan, saboda menene? Saboda to ko da ko yanzu mutum yana da ƙudurin yi ko bai yi ba, shi ma yana daidai da hukuncin wanda ya yi. Saboda menene? Saboda ra'ayinku ya yi daidai da mutum. Haka kamar mutum, wannan hadisi ne ingantacce, ma'ana mutum kaga mutum yana ta aikata aikin alkhairi, sai kai fata ina da ma Allah zai ban kuɗi ni ma in aikata wannan, to kun yi tarayya da lada. Haka kana mutum na da mulki yana wani cuta, sai kai tunanin ai kai ma in kai ka samu dama kai ma za ka iya wannan ko kuma abin da ya wuce wannan, to kai kuma kun yi daidai da shi a zunubi. To shine Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna ko wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli wa atayna Isa ibn Maryam bayyinatin wa ayyadnahum bi ruhil qudus. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwi anfusukum istakbartum fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna gulf. Yake cewa Allah subhanahu wataala yake gaya mu ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan an ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin shi, wala qad atayna Musa alkitaba, an ba Annabi Musa littafin shine menene? Littafin shine at-Taura. To an san tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru ne masu ɗimbin yawa tsakaninsu, amma sai ka ji an aka yanke, sai aka ce wa qaffaina min ba'di bir rusuli. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya wuce, sai aka biyo mai da wasu annabawa da wasu manzanni waɗanda har muka san sunansu da waɗanda ba mu san sunansu ba. Minhum man qasasna ko wanda aka labarta da waɗanda ba a labarta ba. To amma dalili ba ambace su, sai aka ce wa ataina Isa ibn Maryam bayyinatin, sai aka ambaci Annabi Isa, amma ba ambaci cewa su wancan annabawan ko kuma manzannin ba, ba ambaci abin da aka ba su ba. Menene? Saboda dukkanin annabawan da suka zo tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, Da manzannin da annabawan da ko kuma a ce manzanni, saboda shi annabi bai da wata shari'a tashi. Shi dai annabi kawai dai zai tsaya a matsayin shi na annabi yayi bautar Allah iya, saboda ba aiko shi inda wasu ba. Amma shi manzo za a ba shi shari'a da littafi da komai da dokoki haka duka gaba ɗaya. To amma saboda a tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, tsakanin Attaura da Injila, ba wani littafi tsakaninsu, ma'ana ba wani littafi da wanda aka ba wani annabi wanda a tsakaninsu. Sai aka ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli. Bayan Annabi Isa, Annabi Musa, sai aka biyo da annabawa da manzanni bayan shi. Kashe wannan, yana mana, yana damu ko. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli. An aka ce qafa, ma'ana kamar a ce da ƙeya haka a Larabci. To ma'ana kana bin wannan, kana wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. To da bakin Annabi Musa, an san dai ko zamanin Annabi Musa yayi zamani da annabawa har manzanni. Ya zamani da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam, wanda a san hakkiyo ya masa, ya shekara kusan 10 ko 8 a gidan shi. Kuma ga dan uwansa Annabi Haruna, ko kuma in ce ma yayansa. To kaga ashe, amma saboda Haruna ba a bashi wani littafi nashi na kanshi ba, a yana cikin ma'ana kamar sun yi maja ne da shi da Annabi Musa. To ba ambaci littafin annabi ba ambaci littafin Annabi Haruna ba, ko kuma manzo Haruna ba. To duka sai aka ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli, sai muka bibiye su da wasu annabawa da manzanni bayan su. Wa ataina Isa ibn Maryama bayyinatan, sai aka ba Annabi Isa alaihi salatu dan Maryama, aka ba shi hujjoji. Hujjoji su ne ga sunan: ya raya matacce, an haihi mutum kuturu ya warkar da shi, mutum makaho ne ya warkar da shi, ya yi tsuntsu ya tashi, ya baka labarin abin da ka ci, wa ma tudakkiruna hi buyutikum, har abin da ka aje rizabu a gidanka ya baku labari. Duka wannan kaga ayoyi ne, ya warkar da mutum, ya yi komai. Bayan haka kuma ga Injilan da aka bashi, kaga wannan littafi ne nahi na daban. To wannan annabawan da aka ba su, to amma awa kullu ma ja'akum rasulun, to sai Allah yake ce musu, wai ko duk da kaga da ma sun karyata Annabi Musa lokacin, suka gaya mai abubuwan da duk ba su dace ba a taƙaice, har suka yi mai sheri akan yana da kayan maza, yana da miye, ga sunan da abubuwa sharri da kala kala. To bayan haka sai man Allah yake cewa, shin wai ku ko da yaushe na aiko manzo sai kun yi girman kai akan shi? Aw kullu ma ja'akum rasulun bima hakan bima la tahawa. To duk sadda manzo ya zo muku da abin da ya saba ma ra'ayinku, astakabartum, sai ku yi girman kai. Girman kai shine abin da ya halaka duk wanda ya halaka a duniya, saboda wanda ya fara halaka shine wane ne? Shaidan. Kaga girman kai yayi, saboda banda ya girman kai da yana ɗaya daga cikin manyan manyan halittun Allah subhanahu wataala, amma girman kansa sai ya mai da shi asfala safilin. Yace astakabar, sai suka yi girman kai. To daga cikin su ko a bayan girman kai sai suka zo ma suna kashe sauran annabawa, ma'ana suna kashe sauran annabawa. An ce akwai wata rana, ɗaya rana sun taɓa kashe annabi 100 da wani abu lokaci ɗaya. Wasu suka yi musu magana cewa bai kamata kuna haka, su ba suka gama su kashe su. Ashe lokacin annabawa kamar yawan ba irin ba lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a shi bayan shi ba wani annabi bayan shi, sai dai ayi waliyai. Amma a lokacin su akwai annabawa da yawa bila adadin. To bayan haka, bayan ma sun ƙi yadda, to a'a, har da kisa, wanda ko mun rige mun faɗa cewa a Alƙur'ani, a addini ba magana kisa akan kowa. Addinin Musulunci gaba ɗaya, ba addinin Musulunci, hatta da addinin Christianity bai yadda da kisa ba. To ashe wannan kisan babban illa ce. Me ya kawo wannan? Astakabartum. Kuma girman kai da muka faɗa a da, da suka kalla a cikin littafansu, sai suka ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai rayu a garin Madina kuma zai wafati a Madina, ma'ana dai ƙarshen dai rayuwarsa ta zahiri nan ne. To da suka taso sai suka yi, ma'ana kamar dai za a ci suka yi wayo, sai suka tashi gaba ɗaya suka kashi. Kuma don an san da ma ai Madina ba garin Yahudawa ba ne, ba ta da alaka da Yahudawa, sai dai inda a can kamar gehen Kaibara da sauransu. To sai suka tare a Madina da sassan Madina. Su abin da suke nufi, a ƴan wannan annabin ya taso a garin, ya taso daga cikinsu. To da Allah yake ya su wayo, sai ya tada shi a garin Makka, sai da ma ga ma'ana ya kai shekarun annabta a Makka, ya girma, har bayan annabta din, a risala din, Sai da ya samu shekara 10 wani abu sama ga risala ɗin, sannan ya tashi ya koma can. Kaga babu dama kenan su ce cikin su ne. To wannan girman kai shi ya hana su bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mi? Ta yaya a ce mutum gashi marayan gidan Abdul Muttalib, a'a, shi ne wai zai zama ce wai annabi ne? Ko kuma a ce a'a, wannan balarabe, ta yaya balarabe zai zama annabin, kuma annabin ƙarshen zamani? Tunda ai sun sani cewa su a'a, Yahudawa, ma'ana zuriyar Annabi Ishaqa, to wannan zuri su ne annabawa. Zuri Annabi Ibrahim, Annabi Isma'ila ba sa da yawan annabawa. Ma'ana Annabi Isma'il an san da ma dai ubansu ɗaya. Isma'ila shine wanda sai ya tuna Hajara ta haifa, wanda wannan kissa dai na Safa da Marwa. Shi kuma Ishaqa shine wanda sai da tuna Sarra ta haifa. To sai kasance kaga 'ya'yan kamar 'ya'yan kiyoshi a taƙaice. To sai kasance ɓarayin Annabi Ishaqa na aka sami Annabi Yaquba da gaba ɗaya wannan duka annabawan nan 12, ma'ana aka samu Bani Isra'ila wanda aka ce annabi 124,000, to kusan ma 100,000 da wani abu aka ji cikin Bani Isra'ila ne. To su abin da suke amfani da shi, ai tunda su suka taso annabta, su suka gadi annabta tuntuni, tunda dama dai kaga su suka gadi mulki, su suka gadi mulki tun lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam.